So san sunanka da matsayinka kuma daga inda ka fito.
Sunana Awal Abdullahi Aliyu, shugaba ne na gamayyar ƙungiyoyi a 594 daga jihohi 19 na arewacin Najeriya da ƙungiyoyin arewa da ke zaune a jihohi 17 na yammacin Najeriya.
To dakta, barka da zuwa. Kuma masu sauraro sun san cewa kai ba bako ne a wannan shiri na Hattara Dai Matasa. Shiri da kakan zo domin yin tsokaci dangane da yadda ake ba matasa shawarwari da shugabanni da wanda ke da ruwa da tsaki a harkar wato samar da zaman lafiya da tsaro a ƙasa. A wani abu da ya faru a makonnin baya a ƙauyen Ekpoma da ke jihar Delta, inda waɗansu tsiraru suka farma dakarun sojoji suka kashe su, wanda wannan ya kai ga wato har shi shugaban sojoji na ƙasa gaba ɗaya, Janar CG Musa, ya yi waɗansu kalamai. Ya za ka kallaci wannan ta'addanci da ya faru a wannan wuri, kasancewa gashi gwamnatin Najeriya ta ƙoƙarin hana ko daƙile aikin ta'addanci, da irin kalaman da shi shugaba ya yi a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, wato da farko dai ina so mutane su gane waye ma shi CG Musa ɗin tukuna. Wani soja ne, wani hafsan soja ne wanda na farko ƙwararre ne akan aikin shi na soja. Na biyu, mutum ne wanda ya san harkokin mulki. Na uku, mutum ne wanda yana da zuciyar kyautata dangantaka tsakanin sojoji da kuma sauran 'yan Najeriya. Wannan shine dalilin da yasa aka sami yanayin da aka samu a halin yanzu da ake wannan abin da ake yi. Wannan kyakkyawan dangantaka shine yasa har ya zamanto soja zai zamanto an samu wani yanayin da ana hatsaniya tsakanin wata al'umma da wata al'umma, a ce sojoji sun je, maimakon su je su yaƙe su, a'a, sai suka je domin a je a kawo sulhu, a kawo fahimtar juna, a kawo maslaha, a zauna lafiya a tsakanin al'ummomi maimakon a ce an yi faɗa da juna. Wannan ganin wannan kyakkyawan dangantaka da kuma yanayin yadda su waɗannan sojoji suka je ya sa wasu marasa kirki a cikin waɗannan al'umma suka yi musu wannan kisan gilla. Wani zai ɗauka cewa a yanayin yadda kowa ya san tsarin soja yake, ran soja guda ɗaya a bisa ga tsarin sojanci, yanayin yadda kowa ya san tsarin soja yake, ran soja guda ɗaya a bisa ga tsarin sojanci na duniya, aikin soja, ran soja guda ɗaya yana daidai da ran civilian guda 100 bisa ga tsarin aikin soja kenan. Da ka kashe soja ɗaya, gara ka kashe civilian guda 100. To sai zamanto ka haɗa sojoji guda 16, hafsoshi har da shugabansu gaba ɗaya, wanda shi CG Musan nan yana ji da shi ta wannan ɓangare, musamman saboda irin ƙwarewarsa da aka yi mishi da iya aiki da sauransu. Ya tafi domin kawo sulhu, a ce an haɗa su an kashe su, kisan ma kisan gilla. Wani zai ɗauka cewa kafin gari ya waye, wannan garin da kaza da akuya da mutum da gini da itace da ciyawar da ke garin za a ƙasa ƙasa da ita, za a niƙe ta ta koma ta zama gari. Amma saboda a iya aiki irin na CG Musa da kyautata dangantaka tsakanin sojoji da al'ummar Najeriya da ba sojoji ba, hakan bai yi ba. Wanda shi kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a ranar da ake binne wannan sojoji, sai da ya yi wa Janar CG Musa wani godiya na musamman, ya ce ya gode mishi da ya kai zuciya nesa, bai murƙushe wannan al'umma bayan an kashe wa'annan dakaru na sojoji. Shi kan shi shugaban ƙasa ya san cewa bisa ga tsari ya kamata wayewar gari a zuwa washe labarin cewa to ko ciyawa babu a wannan garin, an riga an nike ta. Amma sai ga ba a yi hakan ba. An yi hakan ne ba don gazawa ba, a'a, saboda ƙwarewa da iya aiki irin na shi Janar CG Musa, da sanin haƙƙin ɗan adam, da sanin cewa al'umman wannan gari ba dukansu ne suka haɗu suka aikata wancan ta'adda ba, wasu kaɗan ne daga ciki. Da haka me yasa za a ɗauki laifin da wasu kaɗan suka yi a ɗora wa al'umma gaba ɗaya, a ce za a murƙushe shi? Shi ya hana ya musu ya niƙe wannan garin, ya mai da garin gari. So wannan abu ya sa shugaban ƙasa ya ji daɗi har ya yi mishi godiya. Kaga in ka duba iya aiki da ƙwarewa da kyautata dangantaka da sake sanin haƙƙin ɗan adam, shi ya kawo dalilin da ya sa ba a yi wannan mutum. Mutum irin CG Musa ne kawai a cikin sojoji za ka samu wanda yake da irin wannan halin, kuma za a yi wa soja haka ya iya daurewa ya haƙuri a matsayin shi na shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, duk da kishin da yake da shi na soja. Shi ne fa sojan farko a tarihin Najeriya, babban soja da ya fito ya bayanin nawa ake biyan soja kuɗin allowance na rawan daji ko na kwanan daji, kuma aka san cewa bai isa ba, kuɗin ya yi kaɗan, shi kan shi abin da yake karɓa kenan, don ya nuna irin ƙoƙarin da sojoji suke don a yaba musu, a san cewa ba don kuɗi soja ke aiki ba, don kishin ƙasa ne da son ƙasan, da son ƙasar ta zauna lafiya yasa sojoji suke aikin su, ya kamata a yaba musu. To yana da kishin soja, yana da kishin hafsoshin sojoji, yana da kishin.
Kuratan sojoji wayanda ba hafsoshi ba kenan, in ka taba mishi soja komai kankantan shi, yana jin shi a cikin jikin shi kaman ka taba ɗan shi ne ko kuma ka taba shi shi kanshi. Wannan irin CG Musa kenan, amma sai gashi wannan abu ya faru, da haka ya iya jurewa ya daure, ba a aikata irin wancan aikin ba saboda sanin haƙƙin ɗan adam. Sai zamanto an bi abin bisa ga tsarin da zai kawo waɗanda suka aikata laifin ne kawai aka tsamo aka yi wa hukuncin da ya dace da su, ba a ci zarafi ko ci mutuncin waɗanda su ba su aikata laifi ba. To irin su CG Musa ne kawai zaka samu da irin wannan halin da yanayin ƙwarewa na aiki da kyautata dangantaka tsakanin al'ummar soja da 'yan ƙasa da ya sa aka samu haka, wanda 'yan ƙasa gaba ɗaya sun ɗauka wallahi abin da zai faru kenan, za a murƙushe. So 'yan ƙasa sun yi mamaki kuma sun yaba mishi, sun gode mishi, kuma suna ta mishi addu'o'i bisa ga irin wannan yanayi nashi da tunani nashi.
A nan da aka yi wato bikin wato binne waɗannan dakarun sojoji da aka musu kisan gilla, shi shugaban sojoji wato Janar Christopher Musa ya yi wani bayani ɗan takaitacce wanda yake taɓa zuciya al'umma. Bayani ne wanda ke kunshe da wato bayanai da dama, kuma ce magana ce mai harshen damu. A inda ɗaya daga cikin magana da ke magana cewa masu aikata wannan abun su sani cewa fa in 'yan Najeriya ne an san su, inda gwaji suke su ma za a iya sanin su. Sannan ba za su ba rundunar sojojin Najeriya tsoro ba. In ma dai su daina ko kuma za su cin musu. Ya ka kallaci wannan inda ke bayani nasa?
Wato bayani ne na minti 5 yayi, amma za ka iya rubuta littafi mai feji 500 daga wannan bayanin minti 5 da shi Janar Christopher Gwabin Musa ya yi a daidai wannan lokaci. Takaitaccen bayani ne ya yi shi do cikin natsuwa, amma ka san yana cikin damuwa, yana cikin alhini, yana cikin baƙin ciki, yana cikin tashin hankali a daidai wannan lokacin da yake wannan bayani. Amma duk da haka ya iya haɗe kan shi ya yi daure ya yi wannan bayani na minti da bai wuce minti 5 ba, wanda ya yi tasirin gaske. Abin da yake faɗa a taƙaice ya danganta ga irin tunani da fahimta da basirar da mutum yake da shi, amma abin da yake cewa shine duk wani mai aikata laifi ba zai iya razana rundunar sojojin Najeriya ba. Na farko kenan. Na biyu, ko waye kai, ko ɗan ƙasa ko ɗan wajen ƙasa, kace za ka tada hankali, rundunar sojojin Najeriya za ta cin maka a duk inda kake. Na uku, waɗanda suka aikata wannan laifin ya yi musu alkawarin in sun shiga ƙarƙashin ƙasa zai fito da su. Kuma ina tabbatar maka mutum ne wanda in yi magana baya janye maganarsa, kafin ya yi sai ya tauna, sai ya yi shawara da zuciyarsa, sai ya dubi kayan aikin da yake da shi da ma'aikatan da yake da su kafin yake yin magana. Wannan bayani da ya nuna cewa duk inda suka shiga sai an fito da su. Kuma zancen nake da kai yanzu haka an fara kama wasu daga cikin wa'annan mutane da aka lissafa cewa ana zargin su da aikata wannan laifi, ko su suka aikata, ko su suka sa aka aikata, ko aka haɗa baki da su aka aikata. Already an riga an fara kama wasu daga cikin su, kuma ina tabbatar maka za a kama dukkanin su, kuma za su fuskanci hukunci wanda ya daidai da laifin da suka aikata. So alkawari ne zai aikata wannan, kuma ya aikata. Kuma ka ji kamar yadda ce maka abin da shugaban kasa ya faɗa ko a wannan lokacin, ai gode mishi ya yaba mishi da irin ƙoƙarin shi da jajircewan shi da irin juriyan da yake yi, ya kuma yaba wa rundunar sojojin Najeriya. Saboda me?